Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To, kowane musulmi dai ya san mahimmancin wannan aya da kuma girmanta a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne ma aka sami wani hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a saukar da Fatihal Kitab da Ayatul Kursiyu da Shahidallahu da Ƙulillahumma Malikal Mulki har zuwa ƙarshen sa bigairi hisab. Sai suka ce, ya Ubangiji, a turo mu gidan zunubi kuma zuwa waɗanda suke saɓa maka? Suka yi ma Ubangiji Maɗaukakin Sarki tambaya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, na rantse da buwayata da girmana, babu wanda zai karanta ku a bayan kowace sallah ta farilla sai na sanya natsuwarsa a fadata mai tsarki a bisa abin da ya kasance a gare shi. Idan kuma ba haka ba, to zan yi duba a gare shi da idaniyar ƙudurata a cikin kowace rana sau 70. Idan kuma ba haka ba, zan biya masa buƙatunsa a cikin kowace rana sau 70. Mafi sauƙi daga cikinta in gafarta masa zunubansa. Idan kuma ba haka ba, to zan kuɓutar da shi daga abokan gabarsa da taimakona a gare shi, kuma babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai idan bai mutu ba. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda a gare shi, shine ya rawaito wannan hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ƴan uwa, kun ji wannan ƙulillahumma malikal mulki tu'til mulka. Insha Allahu next video ɗina shine za ku ji shi. Idan ba ku iya ba, zan fitar da shi, zan uploading insha Allah, sai duka a koya. Wallahi yana da fa'ida sosai sosai, fa'ida mai girma. Allah ya sa mu dace. Like seriously, ana karanta wannan aya a bisa duk abin da ake nema na biyan buƙata a kansa, kowane iri ne insha Allahu, wanda ya shafi duniya ko neman gafara a lahira da dai makamantansu. Seriously, wallahi insha Allahu idan ka yi da zuciya ɗaya, ka yi wuridi yadda ya kamata, bi'iznillahi ta'ala za ka ga biyan buƙata. Ƙulillahumma daga farkonta har ƙarshe, ko Fatiha ko Ayatul Kursiyu da dai sauran, insha Allahu idan ka yi presenting kanka yadda ya kamata a wajen Ubangiji, ka yi abin da ya dace, insha Allahu za ka ga biyan buƙata. Don za ka ga wani zai je, idan aka ce Baba Buhari ko sarkin garinsu yana kiran shi, zai yi abin da ya dace, za ka ga ya shirya kayan shi mai kyau, ya yi shiga mai kyau, ya yi waye waye. Amma idan za a je wajen Maɗaukakin Sarki Allah Subhanahu wa ta'ala, sai ka ga mutum bai damu da yadda zai tafi wajen shi ba, zai tafi anyhow. Kuma idan aka tafi ba za a numfasa a yi abin da ya dace.